Nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shi ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika shirin ne da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, wanda muke haka kuma da zimmar ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe kamar kullum, wanda na saba jara gama shirin. To a yau a cikin shirin za mu kalli a makomar matasa a siyasa da kuma wato zamantakewa a dunkule a Najeriyance, watakila a nahiyar Afirkance, kuma a duniyance. Za mu kalli wannan wato a matakai guda uku, sannan kuma a cikin wato fannin siyasa da kuma zamantakewa wanda ya haɗe dukkan komai. To a yau a cikin shirin mun karɓi bakuncin ɗan siyasa ne da kuma 'yar jarida, shine inda za mu fafata akan wannan maudu'i. Bari in fara daga can ƙarshe inda zan gabatar da matashin ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum na wato jam'iyyar NNPP mai alamar a karatu, wanda da akan ce kayan marmari amma yanzu alamar karatu ne, wato Honorable Mustapha Sanusi Mustapha Dan Alaji. To Honorable, barka da shigowa cikin
Malam Umar, barka da wannan lokaci.
To madalla. To sai kuma daga nan tsakiya kusa da ni akwai ita 'yar jarida wacce a 'yar uwa ce aboki aiki daga nan cikin gida, wacce take aikin sanin makamar aiki daga jami'ar nan ta jihar Nasarawa da ke Kefi, wato Adama Abdullahi, wacce tana wato gabatarwa ko tana shiga cikin wasu shirye-shirye da dama na wannan gida. To shigowanta. To Adama, barka da shigowa cikin shirin.
Barka dai, Malam Umar.
To madalla. To masu kallon mu, bakin nawa kenan a yau a cikin zauren, kuma na gabatar muku da maudu'in. Amma kafin mu shiga cikin maudu'in gadan-gadan, bari mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo kawai shirin zai a wato za mu nausa cikin shirin ne gadan-gadan. A dakace mu.
Madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yanzu kamar yadda na alkawarta muku cewa za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. A Honorable Dan Alhaji, bari in fara da kai. A wannan maudu'i namu, a kusan menene makomar matasa a siyasar Najeriya da zamantakewa? Ya kamata mu fara da shimfiɗar, shin ma tukun ka yadda ana damawa da matasa?
To, a'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gida na talabijin na Kaftan TV mai albarka. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Gaskiya ne, Malam Umar, in an kalli wannan maudu'i din yana da faɗin da ka iya cewa ba zai kare a yau ba, sai dai mu tattauna abin da lokaci ya bayar. Amma dai babba ansa shine ana damawa da matasa wajen neman mulki sosai da sosai. Wajen nema ana ba su dukkan damar da ta dace, amma ran da aka yi nasara, tun daga naɗa cabinet, jami'an gwamnati, In a shugaban ƙasa ne daga ministoci, in a gwamna ne daga kwamishinoni, in a ciyaman ne daga supervisory council da advisors, za ka ga magana ta gaskiya shine an ɗauki mutanen da kusan sun yi expire, ba su da wani amfani ko tasiri ga rayuwar al'umma, su ake ba dama.
Daga nan ake fara nuna.
Kullum ana cewa matashi matashi ne kaɗai a siyasa a baka, amma on reality da gaske a ɓangaren da ya kamata ba matasa dama, gaskiya ba a ba su. Kuma abin takaicin, Malam Umar, dukkan Najeriya Allah ya mata wani arziki na shugabannin da suke mulkin ta a yau ɗin nan sun shekara 30 30 da fara shiga hudda ta gwamnati, tun daga tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Bayan ya sauka da kan karagar mulki, kafin ya zama mai shugaban kasa ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi GOC, ya yi kaza har ya zama shugaban kasa. Sai da ya shekara sama da 30 da zama shugaban kasa kafin ya ƙara dawowa. Bayan ya zama shugaban kasa fa ya tafi, sai da shekara 30 sannan ya ƙara samun dama. Ka gaba ɗaya ya samu damar shi ne na me?
Yana matashi.
Haka Janar Ibrahim da masu Babangida, kowa ya sani yana matashi zama dama, irin su Yakubu Gowon, duka shugabannin mu su Murtala da Muhammad Marigayi, Allah ya ji kanshi, suna matasa suka samu dama. Amma yanzu wannan shugabannin, Bola Ahmed Tinubu fa ya zama sanata a 1991, shekara 33 da ta gabata baya. To ko shekarar shi 70 a duniya, in ka ci da 33, shawara 30 da nawa?
Yana dai matashi.
Yana matashi sama dama. Dukkan 'yan siyasar mu irin su mai gidan mu jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shekara 30 da wani abu da samun damar su, amma za ka kalla
Ya zama mataimakin kakakin majalisa
na wakilai na ƙasa fa, ya ɗan shekara ƙasa da 40 ya zama mataimakin kakakin majalisa. Sannan kalla duk waɗannan manyan 'yan siyasa, Atiku Abubakar shi ma tun yana tun a SDP din shekara sama da 30 ke gwada takarar shugaban ƙasa ba.
Haka ne.
Takarar fa shekara 30 da ta gabata baya da uku yake contestant na zai takarar shugaban ƙasa. Saboda haka, amma abin takaicin shi da za ga duk mutanen, in kaga sun ba matashi cikakke dama, sai ɗin da suka haifa. Kuma ana maganar matasa, ‘ya'yansu ba sa ciki.
Ba sa ciki kamar ya?
To ai da abin da sai kayi gwagwarmaya za ka same shi, su sun riga sun samu da 'ya'yan nasu. Su kuma abin da ake nufi shine a ba wa matasa dama. Matashin da baka da alaka da mahaifin shi, baka da alaka da garinsu ko mahaifar shi ko wani abu nashi, kawai hazaƙa shi da ƙwazon shi shi za ka kalla da amincin shi ka bashi dama. Ba sa yi. In kaga sun ba matashi dama, sai wanda ya yarda da ai tunanin shekaran jiya da tunanin jiya, sannan sun tabbatar baya makan shi fatan gobe mai kyau. Yau kawai ya samu, to yau ya samu, to bari amfani damar domin kawai ya biya buƙatar yau. Amma duk matashin da ke da future kuma suke ga cewa yana da al'umma a zuciyar shi, matasa yan uwan shi na so ya gina gobansu da matasa, za ga ba za su ba shi dama ba duka a jam'iyyun nan. Saboda haka magana ta gaskiya, Malam Umar, sai an dawo an yi aiki tukuru. Shi yasa lokacin kana son a ba matasa dama, su kuma matasan sai ka ga abin da ke gabansu shine kawai sharholiya, dama suke nema, ba abin da suke faɗa a baka da gaske ne. In ka ba su dama, za su canja makarantunmu, za su canja asibitocinmu, su canja hanyoyinmu, su gina tattalin arziki. Su ma su bige da hawan mota miliyan 200.
Da ina ga maka gaskiya, Malam Umar, su bige da gina gida, ana sayan fili na miliyan 700, biliyan 1, su suke da girgin saya. Maimakon matashi ɗauki wannan biliyan 1 da zai sai fili a Abuja ya gina gidan biliyan 1, 2 biliyan kenan, da akwai gidajen gasu da matasa ne. Su ɗauki wannan 2 biliyan ɗin sai su zuba ma 'yan uwansu matasa a ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren sana'o'i, ko su taimaki matasan ɓangaren su koma makaranta, ko su taimaki matasan da abubuwan da za su gina rayuwar gobansu. Za a gaba shine gabansu ba. Saboda haka magana ta gaskiya, a ƙasar Afirka da Najeriya da duka 'yan siyasar mu, ana neman dama ne tare da matasa, amma in an samu sai ga an gudu an basa a ƙasa.
damar, Bari in dawo gare ki a Adama. Kafin in tambaye ki akan abin da ya shafi mata a dunkule, mu kalli matasa kamar yadda shi a Honorable Dan Alhaji ya yi bayani cewa ana barin matasa a baya. Ko da a zanga-zangar nan da aka yi ta kwatar 'yanci na tsadar rayuwa da aka yi a watan Agusta da ta gabata, ba a ga mata sun fito sun taka rawa ba. Amma dai ina so kafin mu kalli zanga-zangar, ke ya kika kalli irin yadda ake barin matasa? Kin yadda cewa amfanin matasa kawai, kamar yadda Ɗan Alhaji ya ce, a wajen nema ne, lokacin da aka samu sai a turo su waje?
Zan iya yadda da shi ta wani ɓangaren.
To na.
Saboda abin da ya faɗa gaskiya ne, don ana amfani da matasa wajen samun nasara, idan kuma an yi nasaran sai a bar su a baya, kuma kaga bai kamata ba. So ya kamata dai abubuwan da za a ringa yi a ringa sa matasa a ciki, kamar yadda ya faɗa, ba lalle sai ka haɗa dangi da shi ba. Balle wanda aka haɗa dangi da shi ma ba a buƙata, saboda shi ya riga da ya samu. Idan aka ce taimakon matasa, ana son wanda baka sani ba, kamar yadda dai ya faɗa, wanda baka sani ba, ba dangin iya balle na baba, to shi za ka samu ka wannan ka ɗaga shi sama, saboda shi ma ya samu ya ɗaga wani.
Kamar da Bahaushe ke cewa.
Amma idan ka ɗaga na jikinka, shi ma ka ga na jikin shi zai ɗaga.
To amma ba kya ganin kamar laifin matasan ne?
Na wajen.
Wani lokaci su ne kullum a tunaninsu na wasanni, suna filin ball, suna gidan kallo, suna kamar matasan da shi ɗan Alhaji yake faɗa wanda suka zama shugaban ƙasa suna shekara 30, ba irin wancan tunanin suke da shi ba.
Ai shi yasa na ce ta wani ɓangaren, ba wai duka ba, saboda har da laifin matasan su ma, saboda yanzu social media ta zo ta sa matasa a gaba, ba ta bari su yi tunanin da ya kamata.
Yawwa, to, Yawwa, su matasan.
Me ya kamata a yi yanzu don a girma an jima ko gobe, hakan nan duk babu. Kawai dai a samu yanzu a gama shi. Shi yasa ake ma amfani da su wajen siyasa, a ba su kuɗi, a ba su abinci, hakan nan ana gama da su kuma shi kenan.
To, ɗan Alhaji, bari mu koma maganar zanga-zanga da na fara taɓowa ɗazu. A wannan zanga-zanga mun ga yadda ta fara, mun ga yadda ta ƙare, za mu iya cewa dai a taƙaice babu nasara. Mun ga kuma yadda har matasan ma da ake ganin an kamo su waɗanda suka yi laifuffuka a lokacin zaɓen nan, a lokacin zanga-zangar, an ga karantar su ƙwarai da gaske, kuma aka ba da umarnin cewa ma a sake su, duk da dai an yi korafin cewa wasu ma ba su ne suka yi wannan lalata ɗin ba. Matasa ba wani abin da za su yi sai in sun yi zaɓe a gwamnati bata tafi da su ba su zo su yi zanga-zanga.
To, Malam Umar, kullum ana maganganun da suka shafi matasa ko kishin ƙasa ko shugabanci, sai in ce abin dariya da tsanci haƙuri. Kuma Najeriya ƙasar mu ta gado. Wato Malam Umar, idan ka kalli yadda zanga-zanga ta yi, mu a gurin mu 'yan gwarmaya, zanga-zanga ta yi nasara.
Ta yi nasara?
Sosai kuwa. Ai wato wannan flashing din da aka yi wa wannan shugabannin namu, 'yan danniya, 'yan kama karya, mu masu ra'ayin
Danniya har ka kira su kama karya, an kai haka?
To ai sun kama ilimin ƙasa sun karya, sun kama tattalin arzikin ƙasa sun karya, sun kama lafiya da ake neman lafiya, inda kaga ka je asibiti ya baka sha'awa, to private ne, mallakin su ne, amma na al'ummar ƙasa a cikin takaici kake. Saboda haka magana ta gaskiya shine mutanen da suke shugabancin Najeriya ta yau, matasa muna da jan aiki. Akwai ta hanya biyu dama demokradiyya ta amince ka fito domin ka tabbatar da an gyara abubuwan da ba su tafiya daidai. Voters card, PVC ke na lokacin zaɓe, ka zaɓi shugaban da ke imani zai kalli matsalolin da suke damun ka domin ya maganin su, domin duk matsalolin nan babu wanda za a sako daga sama.
A zo a yi maganin ta.
Lalle mu din ne dai zamu.
Ka gane, Malam Umar? Ko ba da za a samu wani ba Amurke ko wani dan China ko ba Indiya ko ba Larabe ya taso ya zo ya gyara ƙasar ka.
Kai dai zaka gyara.
Kai ne za ka gyara. To amma abin da muke yi, muna tuya muna manta da albasa. Inda na ce zanga-zanga ta yi nasara shine mu ma yadda ba daidai ake tafiya ba. Farko nasara kenan. Shugabanni su gane ba a gamsu da rikon ƙasar da suke ɓangaren tsaro, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren bunƙasa noma, ɓangaren bunƙasa ilimi, bunƙasa harkokin kiwon lafiya da ma haɗin kan ƙasar gaba ɗaya. Ba a gamsu ba. Domin za ka ga zanga-zangan nan babban matsalar ta shine sun jefa mana matsalar da take a ƙasar. In za a yi ta 'yan kudu su ga 'yan arewa sun ja baya, in 'yan arewa sun yunkuro sai ga 'yan kudu sun ja baya.
Haka ake.
Ai su shugabanni suke saka wannan tribalism din. Suna dama tunda sun gaza ba za su iya ba, mulkin kawai suke nema, opportunity din kawai ake so.
Sai a raba kanku.
Amma yadda za a yi amfani da al'umma ba a shirya ba, kuma ba a so. Sai a san yadda za a raba kanku ta ɓangaren addini ko kabilanci. Shine kawai salon da ka magana addini, ana Muslim Muslim ko Kiristan Kiristan ko kaza kaza.
Sai ka ji bai shafe ka ba in kai ba.
Dama layin ta hanya, wace hanya ce ake kallo ne in an gamsa da in an gaya ma za ka yadda? Ita kawai ake tunani. Duk abin da za a ja hankalinka da shi, shi kawai suke tunani. Amma me za su yi maka su taimaki rayuwarka, ba su tunani ko kwaɗe akan wannan. Amma sa tunani akan matansu, 'ya'yansu da su kansu.
To baka gaya mana nasarar da aka samu ba a zanga-zanga.
Ashin ce nasara guda biyu. Na farko, mun yadda mu 'yan Najeriya a wannan kadar muna cikin matsala gaba da baya. Sannan su shugabannin sun gamsu cewa 'yan Najeriya na yau ba su gamsu da shugabancinsu ba. Sannan duniya ma tana kallon cewa abin da ake wa 'yan Najeriya sun fi suna cewa ba su gamsu ba, ba sa jin daɗi. Duniya ta zama shaida. Su shugabannin sun gamsu cewa in ma 'yan baradan suna gaya musu cewa ai kai ake so, ai abin da kake an gamsu. To duniya, to su 'yan zanga-zanga da shirin da suka yi na zanga-zanga sun gwada masu cewa ba a gamsu ba. Sannan kuma mu ma din mun gamsu da kanmu cewa wannan lokacin ba mu gamsu da shugabannin suke tafi da mulki ba. Amma Malam Umar, mu dawo kan magana su matasa din. Kamar yadda na gaya maka shi
To ban san abin yayi tsayi, bari zan sake dawowa gare ka. Adama, zan so ki shigo nan saboda an zo kan gabar da na so in yi miki magana ɗazu ta zanga-zanga. Shi Honorable Da Alhaji ya ce an ma samu nasara a zanga-zangar, amma abin da muke gani a ɗaya ɓangaren shine kwata-kwata mata ba su fito ba. Ban sani ba ko kin fito zanga-zangar.
Gaskiya ban fito.
Ba ki fito ba. Amma me kike gani a tunaninki ya hana mata ba a ganin su? Kamar irin zanga-zangar da aka yi ta EndSARS ɗin nan, akwai mata da yawa har na arewa, akwai irin su Aisha Isufu wanda sun fito, akwai irin su Zainab Muhammad sun fito sun nuna bajinta. Me yasa a wannan karan ba a ga mata sun fito cikin zanga-zanga ba? Kamar su ba sa cikin kubar rayuwa da tsadar
Suna ciki mana.
To me kike gani?
Amma kaga kaman a addinance ba a cika son ganin mata suna irin abubuwan nan ba. Idan kuma aka zo system ɗin da ake yanzu, komai ana yi ana ɗan barin mata a baya. Idan ma suka yi yunƙurin fitowa, za ka ga mazan ba barin su za su yi ba.
Ko iyayensu.
Ko iyayensu haka ba.
To ana tunanin kuma watakila in za a yi rigima, a yi tashin hankali, kila mace ba ta da gudu da za ta iya ƙarfin ma da za ta iya tserewa.
Ba ta da ƙarfin nan ai. Ba ta da ƙarfin nan, amma akwai masu zuciya a ciki.
Akwai wannan fargaban ma?
Akwai masu zuciyar da za su ga suna ganin su za su iya, amma gaskiya ba su da yawa a ciki.
To shine da kike ganin
Ina ji shine yasa ba a gansu sosai a gurin ba.
Mata sun fito.
Sun fito, amma gaskiya ba sosai ba.
Amma in aka kwatanta da irin surutun da aka ga mata sun yi ta yi a social media, musamman a Facebook, cewa wannan zanga-zanga kaza kaza kaza, sai kawai
Eh, shi ma ai zanga-zanga ne saboda
sun ingizo maza kenan su suka koma suka zauna.
Ko ba su fito a zahiri ba, sun fito sun yi magana, sun faɗa ra'ayinsu da abin da yake damun su. To kaga shi ma wannan yana jan hankalin gwamnati akan ga abin da mata su ma suke fuskanta da irin rayuwar da ake
Da Alhaji, bari bari in ji ta bakinka akan abin da kake son mu fahimta game da koma bayan matasa ko ci gabansu.
Zanga-zanga duk duniya ana nasara ne kawai da abu guda uku. Na farko, sai an samar da shugabanci mai kwari na zanga-zanga. Shugabanci mai kwari shine ke tsara manufofin inda za a bi da inda za a je da lokacin fara da lokacin tashi. Sannan shi shugabancin ne zai iya samar da tsarin da ba za a fasa fitila ba, Ba za a yi zagi ba, ba za a yi jifa ba. Kawai dai abu kaza ba mu yadda ba. Ka gane da safe ko kuma muna so a yi kaza. Lallai sai an yi kaza. Shine zanga-zanga ai.
Ko kuma shi aka rasa dai a wannan da aka yi.
Ɗaya kenan. Na biyu, zanga-zanga sai an cire tsoro. Za a ce ai za a harbe ku. Duk duniya ana yi.
Sai an cire tsoro kenan ku je a kashe ku.
Sai an cire tsoro Na wannan propaganda din. Ai rumors ne. An dinga yaɗa shi kenan cewa ai za a kama ka, ai za a kai ka gidan yari, ai za a harbe ka, ai za a kashe ka.
Rumor ne. Ai mun ga an kama waɗansu.
Ai amma ba duka aka kama ba. In mutum 100,000 ya fito, kila mutum 200, 300 ake kama. Mutum 99,000 suna ina? Wato baka yanke hukunci da 3% ko 2%. Muna kallon 97 ne. Kuma in aka zanga-zanga din, inda an mutum miliyan 1 sun fito zanga-zanga, ba za a kama 100,000 ba. Kaga 900,000 kenan babu
To ai ba ma inda za a ajiye su ma ai.
Yawwa, to kaga dai irin mutum da yake nan. Saboda haka sai ka cire tsoro da gujewa propaganda. Na uku, kwaɗayi. Wai za ka tafi zanga-zanga kana tunanin wa zai kawo abinci ya baka a kula ko a plate ko a takeaway, kana neman a baka ruwan sha ko a baka nama ko a baka kaza.
Kwaɗayi kamar
To duk wannan abin in aka cire, dama demokradiyya kamar yadda na faɗa, hanya biyu ake iya sauya abu. Ana canja ta hanyar zaɓe, kuma sannan ana canja abubuwan ƙudurin gwamnati ta hanyar demonstration ban yadda ba a tsarin demokradiyya. To mu a Najeriya, abin da ya sa zanga-zanga ba ta yin nasarar da muke so da ake ganin ana samu a ƙasashen duniya, lokacin Jonathan ai ta yi, alhamdulillah, da ya ƙara farashin man fetur an fito an ba a yadda ba, kuma ya janye. Buhari ma an yi zanga-zanga da ta yi tasiri kuma ta yi amfani ga wanda suka yi zanga-zanga din, cewa yan da sun takura, suna wuce gona da iri, suna taka haƙƙin ɗan adam, suna kaza, suna kaza. Buhari da kanshi ya fito ce an janye yan SARS.
An saurare su, eh.
Kaga wannan sai ka ce ta yi amfani. To amma irin amfanin da shugaba ba zai iya kawo wannan ƙarin harajin ba, ai an taɓa fito da shi kusan wata 7 ko 8 ko shekara ɗaya, aka ce an janye. Still da shugaban ƙasa ya ƙara dawa da abu. Kafin cin sabon Umar, to irin wannan matakan da ƙarin man fetur ɗin nan da ƙarin abubuwa na tsadar rayuwa, na buhun shinkafa ana magana sama da naira 120,000 ko 130, har ma mutane ba san farashin buhun shinkafa ba, domin kwanan shinkafa ma sun daina saya, mudun ma da ake magana mudu sun daina saya. Duk abin da za a dan samu dai a yi maganin yunwa yanzu shi ake nema kawai, ba magana daɗi ake yi ba. To hanyar da za a ba a magance wani abu shine a samar da shugabancin ma da zai kwari, domin mu yan gurguzu ne, demokuraɗiyya ne. Ni duk zanga zanga a duniya ina goyon bayanta, kuma zan shiga ciki in dai za a yi peaceful demokradiyya. Wannan demonstration da ake cewa, abinda ba na so da za a yi jifa ko a yi zagi ko a kona taya, ita ce ban taɓa shiga ba. Amma ko zanga-zanga da za a yi ta nema ma ƙasa mafita da samu abubuwa na alkhairi wanda suna ana samun inda kuma ake ƙara kashe gwiwar matasa da zanga-zanga, sai a kawo misali da Libya.
Eh, ko Sudan.
In ƙarya suke, to me yasa ba su kawo misalin Egypt? Ai Husni Mubarak ne yake shugaban ƙasa, aka cire shi aka kawo Mohamed Morsi, in baka manta ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ha Al-Sisi, lokacin Al-Sisi ai yayi acting president, ya riƙe riƙon ƙwarya lokacin na ministan tsaro. Shi ne yanzu shugaban ƙasar.
Bayan an tura Mubarak,
Ya shirya zaɓe, aka saka Mubarak, wannan Muhammad Mursi. Daga Mursi shine shi Al-Sisi ɗin ya dawo. Amma na sun tabbatar maka Egypt ta samu ci gaban muhalli, ci gaban wutar lantarki, ci gaban tattalin arziki, ci gaban tsaro.
A sakamakon
Me yasa? A sakamakon zanga-zanga. Amma mutane suna faɗa. Sannan Tunisia ɗin da ake magana, lokacin Zainal Abidin bin Ali yana shugaban ƙasa, zanga-zangar da aka yi ta kai shi ƙasa, Tunisia sun samu ci gaba. In ka ɗauki wannan ƙasar ta Algeria, ai za ga su ma an yi zanga-zanga a lokacin su ai.
Iran ma haka.
Iran ma wannan juyin juya halin su na 1982 ne ko shekara kusan 40 da wani abu. To amma in ka kalla za ka ga in ka zo ka zubi, me yasa ba a bada ko su kashin duniya ɗin, irin China ɗin da India da su Turkiya, duka an yi gwagwarmaya, an fito kwai da kwarkwata, an cire tsoro, an kori shugabannin da ba san yancin ƙasar da kuma yancin al'ummar ƙasar ba. Amma mu a Najeriya an samu wasu malamai an saya, an saya bakin su, an saya zuciyarsu, an saya kwakwalwarsu.
Amma wannan zargi ake cewa an saya.
To a'a, to ai tun da misalai duniya, in za ka kawo ka ce a guri kaza an yi zanga-zanga ta yi nasara, a guri kaza ba ta yi nasara ba. Amma mu abin da muke yake a hannunmu, 90% ko 80% na zanga-zanga an haifar da alheri a wannan mulkin da ake na duniya na yau, tunda ba mulki ake wanda ya shafi doka ta musulunci da tsarin addinin musulunci ba. Balantana an kai zanga-zanga a cikin shi a ce ka aikata haramun. Amma dai mulkin da ake na duniya na yau, zanga-zanga tana cikin abin da ke haifar da alkhairi kuma ta kawo ci gaba. Amma ni ina goyon bayan cewa mutanenmu, mu matasa kenan, tunda jam'iyyun nan ƙarya suke mana, Cewa za su ba mu dama. Ta tabbata PDP ta shekara 16 tana mulki a Najeriya. Makoma matasa a PDP taɓaɓɓiya ce, bata kai a alfahari da ita ba.
Makomar
matasa a taɓa take, irin bata kai Irin ba ta da tasiri.
Eh, na gane.
Sannan aka zo da jam'iyyar APC, ana ganin sabuwar jam'iyya ce, aka zo aka yi gamayya, aka yi maja, aka yi da abin da za a yi. Ta zo Matasan kansu har doka aka zo aka ce an sa, shugaban ƙasa ya sa doka cewa matashi ɗan shekara kaza, amma mu da muka yi zaɓe a Kano ba mu ga wannan dokokin ba.
Sai ta gaza wacce.
An ce an sa ma dokar hannu, amma on reality, a gaske, bata fara aiki ba. Amma babban abin shine dole matasa sai mun gane cewa idan mun saka shugabannin nan ta hanyar demokuraɗiyya ta zaɓe, sun yi abin da ya dace muka tsammani, shikenan hankalin ƙasa sai kwanta. In sun ƙi yin abin da ya dace a sha'anin tsaro, a sha'anin tattalin arziki, a sha'anin kiwon lafiya da ilimi, to sai mu bi hanyar da demokradiyya da ta ƙara amincewa da ita, sai mu ga me za mu iya yi domin mu kawo wannan sauyin. Ba wai a zanga-zanga dan a tuye shugaban ƙasa ba shi nasarar zanga-zanga ba. Ya dawo yanzu a Kenya ai an yi zanga-zanga, wannan William Ruto din wanda ya gaji Uhuru Kenyatta, an yi zanga-zanga, amma zanga-zanga shine a Kenya Ai amma kuma abin da ake so irin an yi
Amma ta zo da tashin hankali. Na ƙarin
wato Malam Umar, ko za a samu tashin hankali in za a karya wannan target din, to gara a sami ya mutsi a karya sharrin da zai haifar da ƙasa da zai ta kai ga wata watsi.
Ko da wasu za su mutu.
Domin ai garo su mutu domin su ceto rayuwarsu, domin in baka yi wannan hatsaniya, Malam Umar, to za ka haifar da matsalar kuma ta watsa ƙasar gaba ɗaya. Yanzu misali ga kashi nan da yawa a duniya, talauci ya kasara su.
Zan dawo kanka, bari in je ga zan so Adama, kafin mu tafi hutun rabin lokaci ki shigo nan. Ya kawo waɗansu point guda uku da nake son ki yi martani a kansu ta ɓangaren mata. Kamar ya ce sai an fidda tsoro. Galibi mu abinda muke kallo, mata tsoro ke hana su irin waɗannan gwagwarmaya, domin kuka ce wai maza ne ke hanawa kaza, ai akwai dabarar da mace take yi wa namiji ya yi mata abin da take so. Watakila anko za ta yi na biki, watakila wani birthday za ta yi ko abubuwa. Mun ga yadda mata sun iya rarrashin maza su samu abin da suke so. Wannan dai a taƙaice kamar tsoro ne yake hana mata su fito su yi gwagwarmaya. Idan kuma ba a ba su mukaman da ya dace ba, ko in an kafa gwamnati su ce ba a dama da su ba ne.
Eh, har da tsoron ma. Sannan kuma mata ai suna bi ta kowace hanya su ga sun samu shi wannan abin da suke so, amma tsoro ya yi yawa.
To ke ma kin yadda dai sai an cire
Sai an cire tsoron dai gaskiya.
In ana so a kuma har ya ambaci cewa sai wasu sun yadda su mutu ma don su gyara, su inganta rayuwar waɗansu. Kin yadda da irin wannan?
A dama ai sadaukarwa ne.
Yawwa.
Sadaukarwa ne idan kana son da ƙasar ka ta gyaru.
To mace tana, mata suna shirye su sadaukar da kansu a kashe su don waɗansu su zo su ji daɗin rayuwa in ba ɗan da ta haifa a cikinta ba?
Ko ni zan iya sadaukarwa saboda ina da ƙanne. Kuma ina son su ji daɗin nan gaba, ba kamar yadda ni ma na tashi ba. To ka gani akwai sadaukarwa a ciki.
To baya ga sadaukarwa, baya ga rashin tsoro, ya yi ambaci magana kwaɗayi da sai mutum ya mace ta tambaya ya yanayin waje yake da sauransu, ko akwai mai ɗaukan nauyi. Farko ma sai ta samu wanda zai ɗauko ta ma daga gida ya kawo ta gurin, ba abincin da za a ci a can ba.
A'a, ban yarda da wannan ba. Saboda mata an san su ne da zuciya gaskiya, ba kamar yadda ake ganin su wai ko akwai abinci ko kuma motar da za su je ba. Yanzu mata ba haka suke ba gaskiya, ba kamar da ba.
Mace za ta iya tafiyar kafa na tsawon kilomitoci da yawa don ta je ta yi gwagwarmaya.
Sosai ma. Sosai, yanzu ma wata macen ta fi namijin ai irin ƙoƙari hakan nan wajen ganin ta wannan ta je dai ita ma an dama da ita. An yi abin da ya kamata.
To za mu kalli ɓangarorin matasa ɗin musamman a siyasance, amma kafin haka, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa da kuma 'yar jarida, wato Honorable Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji da kuma Adama Abdullahi, wanda muke tattaunawa akan wannan maudu'i na makomar matasa a siyasance da kuma a zamantakewa. Yanzu lokaci ne za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu kalli sauran ɓangarorin don bawa maudu'in haƙƙinsa. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan makomar matasa a siyasance da kuma a zamantakewa, kuma a Najeriyance, a Afirkance, a kuma duniyance, kamar yadda muka bayyana kuma kamar yadda muke tattaunawa da Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, wato matashin ɗan siyasa, da kuma 'yar jarida Adama Abdullahi. To malamai, barkanmu da dawowa.
Malam Umar, barkamu da wannan lokaci.
To madalla. Adama, zan so ke ma ki cire tsoro wajen bayyana asalin abin da yake hana mata shigowa cikin harkoki, musamman a wannan ɓangare da muka shiga na zagaye na ƙarshe. Amma bari in fara da Honorable Dan Alhaji. Ɗazu ka taɓo batun siyasa cewa idan ka ga an dama da matashi to a wajen nema ne. To ina son idan aka yi ta ɓarawo a yi ta mabisau. A galibi na san dai ana damawa da matasa a harkar siyasa, a harkar wasanni, wanda shine suka fi mayar da hankali akan wasanni kan tabbas 100% matasa ke yi. Amma in aka dawo kan maganar siyasa, za a ga sun fi yadda su yi dabanci ko a ba su ƙwaya su je su firgita masu zaɓe ko waɗansu hanyoyi dai da ake bi na dangwale ba bisa ƙa'ida ba da irin waɗannan makamantansu. Ba ka ganin kamar kafin ka zargi dattawa da kake cewa sun yi expire, sai an kalli su ma kwakwalwar matasan ma ba su fi waɗancan haɗari ba?
To ai Malam Umar, duk ana ba da misalai ne na son zuciya. Duk matashi a mutum 100, ai mai shaye-shaye bai fi mutum 10 ba.
A cikin 100?
Ko 20 yi mana. Kawai da yake shugabannin ba sa ƙaunan mu ne, sai su jefa mana kalmar shaye-shaye.
Gaba ɗaya.
Wa masu ƙarya suke yi. Duk wanda ya faɗa haka, in ya je kamfen na siyasa, idan mota 100 aka ɗauka, za a ga motar da mai shaye-shaye ke ba tafi guda 10 ba. Ai mu 'yan siyasa ne, ba tafi mota biyar ko mota 10 ba.
Yanzu irin siyasar da ake tafkawa a Kano za ka ce irin wannan lissafin?
Lafiyayyun matasa duk ko ina ma. A waɗanda ai ka san shi mara kyau ɗaya ya tsona ido. Idan ka ga mutum 100, mutum 20 da za su zo marasa kyau, sai ka ɗauka duk kusan mutum 80 ɗin ma haka ne. Shi dai mara kyau kawai ɗaukar hankali gare. Ba na musu akan wannan. Amma dai ina so in gaya maka Malam Umar, wannan abun yanzu kaga harkokin wasanni a Najeriya da yake matasa ne a ciki, an ba shi muhimmanci?
Eh, haka.
Ai ba siyasa ba ce a cikin shi. Domin mai shaye-shaye ma zai tasiri a harkar wasanni?
A ba zai ba.
To me yasa ba su ba ɓangaren wasannin muhimmanci ba? Harkar noma, mai shaye-shaye zai tasiri a ɓangaren noma? Malam Umar, kai shiru. Me yasa ba su ɗauki harkar noma?
Kana so in amsa ma ba lalle ba
To me yasa ba su ɗauki harkar noma da muhimmanci sun bata ba? Domin matasa ne suke noman yanzu ai. Tsoho ba zai iya noma ba.
Amma mun ga yadda shugaba Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari ƙwarai.
Shi ma ya yi wani abu, amma dai abin da muke nema ɓangaren inganta noman ya iya yin kashi 10 ko 20. Tarakto nawa yasa aka gina? Nawa ya bayar? Kamata a ce a lokacin Muhammadu Buhari ya kawo kamfanin tarakto, an samar da sama da miliyan 1 ko miliyan 2 ko miliyan 3 tarakto kawai, sai mu ce ya wani abu. Kamfanin taki nawa ya samar?
Wanda zai ba da taki buhu miliyoyi, babu wannan. Magana ce ta ka ba mutum kuɗi, in ya ga dama sai takin, ya ga dama ya je ya aure ko ya sai mota. Harka da muke so mu ga an zo an gina investment ɓangaren gona din, da irin shuka da irin feshi da irin kaza irin kaza, zero. Sau da haka ɓangaren wannan mai ake da suna ɓangaren ilimi, ai nan ɓangare ne mai shaye-shaye zai tasiri da ɓangaren ilimi. Ke jami'a ce, Adama, zai yi?
Ba zai yi ba.
Sun ɗauki mahimmancin da ya dace a ba ɓangaren ilimi sun bashi. Amma ga sai an zo maganar mu raba mukamai, su ce ai duk matasan ma 'yan shaye-shaye ne, yarfa ne.
Bari in dawo.
Duka ake haɗawa.
‘Ya'yansu da suka haifa ne kusan ka iya cewa ma suka fi ɗaukar shaye-shayen, kuma suke nemo 'yan shaye-shayen. Domin ɗan shaye-shayen zai tafi shaye ga ɗan shi ne, kila zai kirawo abokannin shi wanda suke shaye-shaye, wanda yake ba su kuɗi su saya, ko kuma in ya sha rage ya ba su. Amma dai ina so in ga maka, Malam Umar, lafiyayyen al'umma gare mu a Najeriya da arewacin Najeriya, domin har yanzu addini da al'ada tana tasiri. Da ba dan arzikin addini da al'ada ba, wannan shiri ta ba da shugabannin suke yi su kwashe kuɗin ƙasa da ya kamata a gina harkokin ci gaba da makomar matasa, ai ba su kwanta gidan sun huta lafiya ba. Amma wanda ke taka rawa a Afirka, kaga ana wannan abubuwan na ha'inci da zalunci da cuta da ha'inci. An kafa hukumomi da suke yaƙi da harkar marasa gaskiya, hukumin su ma kashi maraba suke yi. Zargin da muke yi, harkar addini da al'ada, da a Afirka addini bai yi tasiri a zuciyoyin al'umma ba, cewa in ka ci a nan akwai gobe, gobe kenan alkiyama. Sannan wanda duk yake da mulki ana girmama shi. A Turai ba haka ake girmamawa ba. Sannan wannan girma da ake na wanda yake gaba da kai, ya fi ka shekaru kuma yana da mulki, sai ka kalle shi da daraja. Ka san ƙarya ya ma, ka san ya yaudare ka, amma ya zo gaban ka ka ce ranka ya daɗe. To wannan al'adun da addini su ne suka sanya kamar sun ba mu dama, sun sa mun bawa gurbin shugabanni dama su cika ransu babu baka.
Suna mai da mu baya.
Kuma ba addini ya koyar da mu a haka ba, amma yadda muka fahimci addinin ne. Addini ta yi ka tashi tsaye ka yaƙi wanda zai hana ka zaman lafiya don ka samu kanka zaman lafiya. Sannan al'adunmu ma shine ka ɗora gaskiya akan ƙarya. To amma yanzu ko da mutum makaryaci ne, in ya da kuɗi,
Shikenan, ya zama mai gaskiya, ya zama mai gaskiya. To Adama, bari in dawo kanki akan ɓangaren siyasa da ya magana. Idan aka fito ranar jefa ƙuri'a, za ki ga mata su ne suke da kaso mai yawa, wasu har da juna biyu, wasu da goyo. Duk rana da sanyi da waye da ake yi, za ki ga mata kuna ƙoƙari wajen shiga layi a jefa ƙuri'a. Amma baya ga wannan, ba a ganin mata suna ƙoƙarin tsayawa takara ko su tafi yawon neman jama'a da sauransu a yi. Ke me kike ganin yake kawo tarnaƙi, ko shi ma tsoron ne?
A'a, ba tsoro ba ne.
To mene?
Suna fitowa yanda dai ya faru ne a da, ko in ce kamar yadda na faɗa a baya. Suna fitowa, ba ba sa fitowa ba, amma ana take su.
Ana take su?
Eh.
Maza na take?
Maza na take su, kuma sai ka ga irin mace idan ta fito sai a ringa mata kallon ai wannan ta ɓaci ko kuma wannan kaza dai haka a ta maka dai.
Ta fuskar addini haka,
To ta addini kuma sai ka ga ai bai kamata ba. Idan kuma aka koma ɓangaren al'ada, sai ka ga mace ai ita kawai zaman gida ne nata, daga gidan babanta sai kuma mijinta ya aure ta, shi ma ya kulle ta. Kaga babu wannan daman. Amma yanzu mata suna ƙoƙarin ganin su ma sun fito an yi da su, duk da dai ba sa samu, amma suna fitowa a matsayin mataimakai. Hakan ina gani yana min daɗi sosai, saboda wata rana su ma za su fito a yi da su.
To in ana ba wa mata ko da yake in ana cewa mataimakan ma a gwamna, kafin ki ga an ce ga mataimakiyar gwamna yana da wahala.
Idan ana ba su Yana da wahala, amma yanzu ai ana samu.
Ko a ce mataimakiyar shugaban kasa kuma ba a taɓa samu a Najeriya.
Za a samu nan gaba kaɗan Insha Allah.
Za a samu nan gaba.
Tunda aka samu mataimakiyar gwamna, kaga za a samu na shugaban ƙasa ma nan gaba kaɗan.
Na'am. To ɗan Alhaji, menene makomar matasa a irin wannan yanayi da muke magana a siyasance, ta yadda za mu ga, na san dai akwai maganan kuɗi, shine yake zama babban ƙalubale ga matasa?
To babban ƙalubalen ne kawai rashin haɗin kai.
Ba rashin kuɗi ba?
Ba rashin kuɗi ba, ai matasa na da kuɗi.
Suna da kuɗi?
A sosai kuwa. Ai ka gane, Malam Umar, kuɗin siyasa da ake badawa ai 10,000 ce, 20,000, dubu biyar.
Kuma matasan ake ba ma.
Ai to ai su wanda za a ba matasan ne, misali mata da matasa.
Eh, ma'ana in sun haɗa kai dama su za a ba, kuma suka ce ga wanda suke
Ba na sa sunan mata ne, amma abin da nake nufi a zuciyata har da 'yan mata suna cikin matasa.
Eh, haka ne.
Ka gane san Malam Umar, ba ni ba na bambanta a ce matasa mata da matasa maza, duka dai In general fafutukar shine ba mu haɗa kai ba.
duka ɗaya.
Amma ina maka magana ta gaskiya cewa ai kaga a Kano da 2015 matasa sun nuna cewa za su iya sauya gwamnati, domin a Kano rundunar matasa, zunzurutun matasa gungunsu da suka haɗa kai ta tasiri. Bayan an ci zaɓe da aka tafi kotu ana so a karɓi kujerar gwamna Abba Kabir Yusuf, ba siyasa muke ba Umar, amma misali nake bayarwa.
Eh, na.
Mata zalla suka fito a Kano suka yi zanga-zanga cewa ba za su yarda a karɓi kujerar Abba ba dan zaɓe ya ci. In kuma an karɓi kujerar Abba to ba za a zauna lafiya ba. Kuma dama haka ne, Kano a ce kaje da aka mata addini, in kai abu na gaskiya za a zauna lafiya, in kai zalunci ba zama lafiya ba. Wai ana nufin ko da ka faɗa ko ba ka faɗa ba, magana ta addini dama already an riga an faɗa sama da shekara 1000, kai adalci a zauna lafiya. Duk wannan abin da muke faɗa shine in mun kalla me ma ke haifar da zanga-zanga, daɗi ne?
A'a, no.
To me yasa shugabanni ba su kawo daɗin ba? Su suna cikin daɗin ko suna cikin wuya? Malam Umar, tambaya fa nake yi da kai da masu saurare.
Suna cikin Suna cikin daɗi ƙwarai da gaske. A sosai, tunda ai su gwamnati ma ta ɗauki
Yana jin ka kawai dai kai bayani.
Me yasa?
Ta ɗauki nauyin ofi. Ai in muka yi shiru mun amince da ko Adama, in muka yi shiru mun amince da abin da
Shi yasa na tambaya, tunda dai su suna jin daɗi, me ya hana su je da 'yan ƙasa daɗi? Tsarin shugabanci a duniya ta yau, so ake 'yan ƙasa su fi shugaba jin daɗi, su fi shi rigar sawa, su fi shi motar hawa, su fi shi jirgin sama.
Haka ya kamata.
Duk duniya shi ne shugabanci. In ya zama a duk gari, in ya zama a duk gari, dama shine ai shugaban da zai zama shugaba a ƙara da kamata a ce bawan al'umma ne.
Ka zama bawa
Duk ƙasashen duniya ɗin da kake gani, wanda ya fi kowa jin daɗi a Amurka ba shugaban ƙasa ba ne.
A
To mu a Najeriya fa, in ga mota guda, shugaban ƙasa ne fa a ƙasar da ake kwana ba a ci ba, a tashi da safe ba a karya ba, amma shine ke za sai jirgin sama na naira biliyan 100 da wani abu, a jirgin ruwa daga kwale-kwale fa, wai jirgin ruwa na biliyan kaza, a gyara gidan mataimakin shugaban ƙasa naira biliyan kaza, a gyara majalisar dokokin ƙasa biliyan kaza. A ba a taɓa tunanin cewa ya za a yi kowace lawa gamma a sai abinci na miliyan 1000 a bata ba. Biliyan 700 kenan fa da 74 su ne lawa gamma ɗin Najeriya. Duk lokacin da ka sai shinkafa ko masara ta biliyan 1 ka bayar, ka kashe yunwa a gurin. Amma fa abin da ake ba shi jihar Kano tirela 20, ko iya ca kai masu gadi kawai a Kano tirela 20 ba ta ishe su ba. Mai gadi kawai a ce a tattara masu gadi, tirela 20 ba ta ishe su ba. Masu gidajen haya kadai, a ce banda wanda ke gidan kanshi, iya mai gidan haya tirela 20. Kowace unguwa a Kano tana buƙatar tirela 20. Amma maganar da ake shine shugabanni, kana buƙatar zaka sha, misali zaka sha ruwa fiya wata guda 10 a rana ɗaya, sai ake baka rabin fiya wuta, kake cewa na gode, na gode. Shi ake a Najeriya. Fiya wuta 10 ne buƙatar ka a rana ɗaya, sai ake baka rabin fiya wuta.
Ya kai kuma ya kai rabin kenan,
Kuma ai ganin an yi bajinta. Kuma rabin fiya wuta din fa mutum 100 ke buƙata, sai a ba mutum uku rabin fiya wuta din ma.
Ba kowa.
Misali duk mutum ɗaya na buƙatar ruwan sha fiya wuta guda 10, mutum 100 ne misali. To ita a Najeriya aka zo sai a bada rabin fiya wuta ga mutum 10, mutum 90 ɗin ban samu ba. Shi rabin fiya wutan a kashi 10 rabin, to mutum biyar, mutum uku ko biyar za a ba a cikin mutum 100. Wato magana ta gaskiya shine shirye-shiryenmu da ajandodinmu ga al'ummar ƙasa na shugabanninmu bai da kyau. Kuma mu talakawa, mu matasa, mu ne iyayenmu suke fatan su ga mun riƙe su, mun riƙe na ƙasarmu. Shi sa matashi ke da nauyi guda biyu: nauyin saman shi na iyaye, sun ga ɗansu ya girma, Allah ya raya shi ya girma, suna kallon shi zai dawo kuma ya tare rayuwarsu, da kuma ƙannan shi na ƙasa. To idan bai samu koma ba, kaga ba zai iya taimakar iyayen da suka haife shi ba, sannan ba zai kuma iya taimakar 'ya'yan shi da ƙannan shi da suke tasowa ba. Saboda haka babban abin shine dole sai mun yi wannan abin guda uku, da zaɓe da gwagwarmaya, sai mun cire tsoro, sai mun cire kwaɗayi, Malam Umar, sannan kuma sai mun haɗa kai. Wannan shi zai samu mana da shugabanci na ƙwarai na gari. Amma duk da ake kaga shugabanni sun gaza, sai su riƙa cewa ai kai ne kake laifin sabo. Amma sun manta sabo in aka yi ɗaya a Najeriya, 100 aka yi a Amerika, 100 aka yi a Ingila.
Wato mutanen nan sun kasa ma, sun yadda sun gaza, amma na farko sun kasa tuba, sun kasa ba mutane haƙuri cewa kun ba mu amana mun ci, mun muku alkawari mun saba. Saboda haka mu a ƙasar nan ta yau nan, Malam Umar, in ba a tashi tsaye ba, wallahi wannan al'amarin da ake gani kamar wasa kamar wasa ya zama gaske. Da kamar wasa an ji wani mawaki aka ce ƙaramin magana ta zama babba. Wannan harkar matsalolin Najeriya wanda suke damun Najeriya, shugabanni tun da ba su ɗauki ɗamara na canja wa matasa makoma da future ba, to idan matasa kuma su ɗauko hankalinsu da tunaninsu sun dawo da shi a jikinsu ba, sun ga me za su iya yi domin gyara gobansu, to mata shugaban nan da ta tabbata ba za su iya kawo ci gaba ba, ba za su iya tsallakar da 'yan Najeriya daga hatsarin da suke fuskanta na yau da kullum ba. Domin na ga shugaban Najeriya sun tafi, shugaban ƙasa ya tafi a ƙasar Saudi Arabia, ina ganin ma ba lalle in ya dawo ba.
Ya dawo.
Wai yana nasiha akan al'ummar Gaza. Duk abin da ake ma Gaza shi ake a Najeriya, irin kisa ba gaira ba dalili ba shine ba, kashe yara ba gaira ba dalili, an mai da matan aure da suka shekara ɗaya a gidan miji.
Amma nan ba shi ke kashe su ba ai, yanayin Eh, to wannan yana da bambanci da wancan, amma za mu dawo kan wannan magana.
A'a, to ai sakaki, to me yasa bai ɗauki mataki ba? A'a, na yarda.
Adama, ba har yanzu idan muka kalli rayuwar mata, musamman a cikin makarantu na gaba da sakandare kamar jami'a inda kike, za mu ga kamar mata ba su cika damuwa da kula da makomarsu ta fuskar a siyasa da ci gaban kasuwanci da sauransu ba. Don ko a irin zaɓukan nan da ake na cikin makaranta, za ki ga student union mata ba sa shiga cikin zaɓen ne, ko ci ne ba sa yi, ko yaya?
A gaskiya suna fitowa fa.
To me yake faruwa?
A da ne ba sa fitowa, amma yanzu an cire tsoron nan dai da yake damun mata.
To me yake hana matan ba sa cin waɗannan zaɓuka?
Saboda ko da sun ci, sai a ga ai kaman ba za su iya ba, sai kaga kuma an ba ma shi namijin da suka fito takara da shi. Amma yanzu mata na iya ƙoƙarin su su ga sun ci, kuma ana ba su ɗan.
Yanzu a makarantar ku akwai zaɓukan da aka taɓa yi a kan idonki wanda kika ga mata sun taka rawa sosai da sosai a cikin zaɓukan?
Akwai. Akwai har yanzu, kaman wanda aka yi kafin mu samu hutu. To har yanzu ma ba a saki result ɗin ba, saboda mace na gaba, namiji na binta. Kuma kaga ba za su bari ba. To har yanzu dai an riƙe abin nan.
To me yasa ba sa bari dai? Ko kun bi bahasi kun ga abin kunya ne a ce mace ce take shugabantan ƙungiyar ɗalibai ko me?
Ba abin kunya ba ne, amma dai ban sani ba ko suna ganin haka ne a gurinsu. Eh mana.
To mu dawo ta ɗaya ɓangaren, mata sun fi ƙarfi a abin da ya shafi soyayya. Ko a kafofin sada zumunta na Facebook mutum ya shiga, mata sun mamaye wuraren akan abin da ya shafi soyayya da nuna kwalliya. Amma in kasuwanci ne, mata ba sa son yin harkar kasuwanci, su fito suna tallata hajarsu kamar yadda maza suke faɗi tashi.
Ai dama an san mace 'yar kwalliya ce, amma maganan kasuwanci kuma gaskiya zan iya ce maka yanzu mata na ƙoƙarin ganin sun fito sun yi kasuwanci, sun nemi sana'an kansu, suna riƙe kansu har ma da iyayensu da ƙannensu da shi.
An samu wani kaso mai tsokar da za a iya cewa suna abin nan, koko dai kina ƙoƙarin ki kare?
An samu cigaba yanzu. Ana samu, ba karewa ba ne, ana samu yanzu sosai gaskiya. Amma da sai ka ga mace ta zauna a gida, daga gidansu sai gidan miji, gidan mijin ma a kulle. Amma yanzu tana gidan mijin ma tana sana'anta, tana ciyar da yaranta, tana taimakan mai gidanta. Gidan iyayenta ma in bata yi aure ba za ka ga tana sana'a still.
Tana taimakon iyaye.
Tana taimaka musu.
Akwai matan da ake gani batun ba su yi aure ba suna sana'a har su taimaki iyayensu a cikin gida?
Eh to masu yin haka kuma sai a ga ai ba su da kamun kai, kuma ba haka ba ne ba.
Ba su da yawa.
Ba dama a ga mace ta fito tana sana'a sai kaga an fara ba ta da kamun kai, musamman sana'an da ya shafi maza, irin mu'amalanta da maza hakan nan.
A kamar wani iri, a kasuwa ko a ina, inda ko fim kike magana harkar?
A to ko fim ɗin ma ai. Duk da dai shi ɗin ma dai sana'a ne, amma za a ga kamar mace ba ta da kamun kai, kuma kamun kan nan fa sai wanda ta bar kanta ne za a gani haka.
Sana'a ne.
Amma sai a haɗa ku gaba ɗaya a ce ai dukan ku ɗaya ne, kuma ba haka ba ne.
Wasu ma suna cewa wai tsoron Allah a zuciya yake da suke ma. Kin yarda da irin wannan lakabi da ake cewa tsoron Allah a zuciya take?
To bayan da dai za ka haɗa mutum jam'i, ka musu jam'i ka ce wai duk ɗaya suke.
Ai, Jam'i halinku ne ku mata.
A'a, a'a.
Ba halin mu ba ne. Za ka ga mace ko in ce mata sun taru a guri ɗaya, sai ka ce duka halinsu ɗaya. Ai ba haka ba ne ba. Duk da dai an san ko a ina kowane iri akwai irin, ko a cikin mazan ne ma akwai ɓatattu, akwai kuma masu kyau. Haka su ma matan ai.
Na'am. To lokaci na hararan mu, ban sani ba ko ɗan Alhaji cikin minti 1 za ka kammala abin da kake so ka faɗa, saƙonka na ƙarshe game
Dama abin da nake so na faɗa shine ba na ce gwamnatin Najeriya take kamar yadda shugaba Tinubu ya faɗa, na kalli jawaban kuma na fahimci shi cewa ana amfani da power gwamnati ana kashe bayan Allah. Wannan abin haramun ne, bai da kyau.
To amma a nan kuma saɓanin haka ne a Najeriya.
Ai ka san ni dole dama ni da hankali na an san Palestine nake yi, dole su zan kare ai, duk duniya a nan nake ai. Amma ni a Najeriya shine me yasa shi shugaban ƙasa a gurin bai ji kunyar da ya faɗi haka ba cewa power Najeriya ta kai ya murƙushe 'yan ta'adda suke kashe mutane? Me yasa bai amfani da power ba? Can haramun ne. Isra'ila tana amfani da power tsaro da ƙarfin soja tana murƙushe Hamas da Palestine. Wannan haramun ne, ba abu ne mai kyau, ta'addanci ne. To kuma me ya amfanin jirgin da aka tanaza na yaƙi da makaman tsaro na Najeriya, ma'aikatar tsaro ta ƙasa ba ta da ƙarfin ta murƙushe wannan 'yan ta'addan, 'yan bandit masu kashe mutane, ko ta da shi, Malam Umar? Na tambaya ne.
To mu bar wa
Abin da
To ya to wannan shi sanya na faɗa na ce abun kunya shine rundunar tsaron Najeriya tana da ƙarfin power makaman da ta murƙushe 'yan ta'adda a cikin ƙaramin lokaci, amma ba su yi ba.
kallo wannan tambayar
Me yasa ba su yi ba? Muna buƙatar wannan ansar. Na biyu shine magana ta gaskiya, abin da ke haifar da tashin hankali mun sani ko a addini ko a zamantakewa shine jahilci da talauci. Shugabannin Najeriya shekara 25 ka iya cewa a wasu gurare ɗaya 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 can sun yi ƙoƙari ɓangaren su ga sun samar da ilimi, gudunmuwa na al'ummar matasa da kuma yaƙi da jahilci ɗin. Wanda yaƙi da jahilci da kuma talauci. Wasu za ga sun ɗan ba da gudunmuwa wajen gina matasa samu jari su kasuwa, wasu kuma sun ba da gudunmuwa wajen gina ilimin matasa. Babban abin shine in dai shugabanci ba su dawo suna gina yadda al'umma za su samu tattalin arziki da ilimi, wannan ne kaɗai zai sanya mutum ya ɗauki mota daga nan garin ya tafi Kano ba mai tare shi a hanya. Shi kaɗai zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma shugabannin mu tambayi kanmu, tunaninsu shine suna ƙoƙari akan su ga sun inganta tattalin arziki. Har yanzu mutanen shugabanninmu shine ana yaudarar al'umma su cike wani abin na application a Facebook ko a ina, wai za a ba da jari 50,000. 50,000 ɗin da ɗin nan cikin mu uku in za mu kama kanmu gaskiya ba na za ta yi sati guda. Kusan ɗan Najeriya fa inda za a yi adalci.
Ai ba mu ake kallo ba.
A'a, to ai misali sai ka ɗauki abu daga kanka sai ka kalli kuma al'umma ɗin. Shugabannin da suna kallon abin da suke buƙata na rayuwa, al'umma suna buƙatar shi, ba za su yi wannan abin da suke yi ba. Shine mu gaya maka gaskiya, 50,000 za ta yi mana sati? Duk rayuwar mu tana buƙatar kusan 50,000 kullum. Su ɗin ai duk shugabannin da kake gani suna rayuwar 50,000 ɗin kullum. To me yasa ba su tunanin cewa
Adama, ke ma kina buƙatar 50,000
kullum? A wata nawa kenan? Miliyan 1 kenan da 500,000 shi suke kashewa, Malam Umar. Magana ta gaskiya kenan.
To, da Alhaji,
Saboda haka muna goyon bayan al'umma matasan Najeriya, tun da jam'iyyun nan gaba ɗayan su ba su da makomar matasa a hannunsu. To me za mu yi? Wane ne muke kallon cewa yana da dama daman da za mu yi alkawari da shi ba zai ha'ince mu ba? Mu haɗa hannu, mu haɗa kai, mu cire tsoro, mu zauna tebur da shi cewa matasan Najeriya, in ƙuri'a ce miliyan 20 ake baka zaka ta zaɓen shugaban ƙasa, za mu tallata ka a jiha 36 ka samu ƙuri'a miliyan 20. Me za ka yi wa matasa? Kamfani nawa za ka gina? Megawatt ɗin mu 5,000 ce, za ka iya mai da ta megawatt 50,000 mu samar da wuta lantarki mai inganci? Zai iya a sa hannu. In ka ƙi, to za mu yi zanga-zanga akan wannan. Sannan za ka da farashin man fetur mai rahusa, a tace shi a Najeriya, a sarrafa shi a Najeriya kuma da naira, za ka iya sai a sa hannu. Sannan za ka inganta ɓangaren ilimi, harkar na registration 145,000, 'yan Najeriya ba su iya registration su shiga jami'a ba, za su mutu ba su yi jami'a ba.
To, Honorable Alhaji,
Dole 'yan Najeriya ba su ɓangaren ilimi ba, ɓangaren lafiya. Sai ka to wannan shine mafitar matashi kadai. Shugabannin nan ba za su iya yi ba in an zura masu ido. A samar da tsari.
Suna yi dai suna duba matasa shine kawai.
Sai an yi tsari mai kyau.
Suna yi suna duba matasa.
Nan gaba za mu sake faɗaɗa wannan maudu'i don mu ga inda za mu kai don faɗakar da sauran matasa a yi abin da ya kamata. A masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin saboda ƙurewar lokaci. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV sai kuma bakin namu ne, wato Honorable Sanusi Mustapha ɗan Alhaji ɗan siyasa da kuma 'yar jarida Adama Abdullahi.
Sai kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Emino ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.